Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Haka dai Sadiya ta ci gaba da bawa Ummu labarin abubuwan da suka faru lokacin da bata gida. Ta ci gaba da cewa wannan maganganun su ne suka saka baba har da kwanciya jinya. Yanzu dai a taƙaice babu mai zuwa wajen su Basira, kullum suna gida, kuma daga ranar uwarsu bata sake yi mana gorin kin bar gida ba, wanda a da wallahi tun safe idan ta dasa yi mana habaici har a kwanta bacci. Sadiya ta kai maganar tana murmushi. Ummu cikin takaicin halin da 'yan uwanta suka shiga ta ce, ai baba yanzu ya fara ganin bala'i tunda bai da zuciyar nema, ya bar wa 'ya'yansa, sai dai ƙarfin kwanciya da mace, to yaya ake son su yi? A taimako dai ba za a taimake su ba, su kuma ba su da tsarkakakkiyar zuciyar kare kansu. Na san ba komai ne zai saka su bin shaguna ana taɓa su ana ba su kuɗi ba face rashi. Inda akwai da ba za su yi hakan ba, sai kuma uwa uba kwaɗayi da zulama tare da hangen abin da na sama yake da shi. Allah ya kyauta. Wannan darasi ne Allah ya nuna wa Hadiza. Rar da baba ya kore ni ina kallo tana sheƙa dariya, ashe ita ma ta ranar na tafe. Oni Ummul Kairi, inda ranka zaka sha kallo. Dariya Sadiya ta saki tare da cewa, amma su ai bai kore su ba, wallahi baba bai miki adalci ba. Ta faɗa cike da jin haushi. Murmushi mai ciwo Ummu ta yi tare da cewa, barni da shi, lokaci na nan tafe, shi yasa jiya da ya ganni ya wani tsaya zai mun magana na share shi. Dariya Sadiya ta saki sanan ta ce, ai baba yayi laushi, har yanzu baya cas baya a, amma dai babu masifar nan saboda yana nema a jikin matansa, kowace idan ta yi girki za ta bashi, sai dai baya wannan faɗan. Allah dai ya kawo baba mafita ya bar wannan zaman rashin. Da amin ta amsa wa Sadiya. A haka suka yi magariba suka wuce. Bayan ta yi da salar magariba, tagumi ta sanya tana kurɓar shayi da ƙyar, wanda Hajja ta tilasta mata akan sai ta sha shi. A can Abuja kuwa sosai suka gudanar da soyayyarsu da Basma, wadda suka ɗauki tsayin lokaci. Wanka yayi ya dawo ya tarar ita ma ta fice har ta sauya masa bedsheet. Zama yayi yana tsane kansa, sannan ya sauya kaya tare da nufar ban ɗaki ya ɗauro alwala ya wuce masallaci. Daga nan wani mutum ya yi masa waya akan yana son ganin sa saboda wata shari'a da zai tsaya masa a kotu. Saboda haka daga masallacin nan cikin Maitama ya wuce wajen mutumin nan. A gidan mutumin nan yayi magariba saboda tattaunawar mai tsayi ce a tsakaninsu. Tafe yake akan titi yana driving, hadari ne ya haɗo sosai, yana gab da zubar da ruwa. Titin tsit saboda kasantuwar haɗowar hadarin ya saka mutane suke ta raguwa. Sannan a hankali ya kai hannunsa saman wayarsa da ke faman ringin, limshe kyawawan idonsa yayi ganin lambar Hajja a karo na barkatai. Shafo kansa yi da ɗaya hannunsa har wayar ta katse bai ɗaga ba, sai ya danna dialing ɗinta. Ringin biyu Ummu da ke zaune ta cure a saman sallaya tana kuka ta ɗauka, muryarta a dakushe ta yi masa sallama. Ji yayi tsigar jikinsa ta miƙe. Jin tattausar muryarta da ya a yanzu. Ya salam, ba dai kuka kike ba, me aka yi miki, me ke damunki? Da ke jera mata tambayar ba tare da ya san hakan ta faru ba. Wannan tambayar rainin hankalin da ya yi mata, wanda ya san ai saboda shi take kukan, ita ce ta fusata zuciyarta wadda ta bata damar baje baki ta dinga rera masa kuka kamar an ce mata ba mu ta rasu. Da sauri ya dafe stiyarin motar, babu shiri ya kashe ta. Ya dafe kansa yana sauraron kukan nata, sai da ta yi mai isar ta bai hana ta ba, sannan ta soma sakar masa ajiyar zuciya akai-akai mai ƙarfi. Cikin cool voice ya ce, kukan ya isa haka mana Ummul Khairi, idan kika karar da hawayenki babu ruwana, please me aka yi miki ke ta kuka, ko hannun naki ne? Ita ta mamance da wani hannu. Amma dan kar ya kawo mata raini ya ce saboda shi take kuka, sai ta basar tunawa da hudubar Hajja ta ɗazu da ta ce ta dinga ja masa aji. Hakan yasa ta kakalo ƙarya ta shirya masa. Ta ce ni tunda na tashi hannuna ya ƙi motsi, na yi na yi ya ƙi motsi, kuma Hajja ta ce bata san kan maganin ba, shine nake ta kiranka ka gaya min nawa zan sha, amma baka ɗauka ba, ta faɗa a sakarce. Yace kuma shine ake kuka? Ya faɗa murya kamar mai raɗa. Numfashi ta fesar tare da cewa zafi yake min sosai. Limshe idanunsa yayi yana jin wani irin kalar yanayi a jikinsa, wannan shagwaban tana kashe shi. A hankali ya farta, ki samu man zafi ki goga a wajen, Hajja ta saka miki ruwan ɗumi a gasa, amma dai a daina wannan kukan haka ya isa ko? Ya faɗa mata hakan cikin kwanciyar murya. Wani irin kuka ta ci gaba da yi mai kama da na yara idan suna son abu aka hana su, tana ce masa ni dai ka dinga ɗaukar wayata saboda irin wannan, idan ba haka ba sai dai ka dawo Kano ka tarar bana nan. Har ga Allah wannan shagwabar ta birkita bawan Allah nan. Idan har ya ci gaba da biye mata zai yi abin kunya, dan shi shagwaba tana sanyawa ya kasa controlling kansa. Ya ce to shikenan, daina kukan please, ki kwanta ki bace kin ji? Ya faɗa muryarsa da wani irin karkarwa kamar mai jin sanyi. Haka yadda wayar Jacob ya koma ya ja sit ɗin kujerar ya kwantar da kansa yana mai limshe kyawawan idanunsa da suka sauya kala zuwa jajir.
Ya salam ya Allah, ya faɗa a gajiye yana mai shafo gashin sajen da ke kwance a saman fuskarsa. Ya sanya haƙoransa yana cizon ƙasan labbansa. Ya kai mintuna 30 a zaune sai da aka soma yayyafi sannan ya tada motar ya bar wajen. Tafiya yake a hankali kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Har Allah ya kai shi gida. A parking space ya je motar tare da kashe ta ya fito yana ɗan gudu kaɗan saboda gudun kada ruwa ya taɓa shi. Sai da ya je bakin ƙofar falo sannan ya daidaita nutsuwarsa. Ya kama handle ɗin ƙofar falon ya murɗa ya buɗe ya shiga ciki. Farin hasken ƙwan da ke falon ya haske falon, ga wani irin haɗaɗɗen ƙamshi da sanyin AC da suka bugi hancinsa. Sallama makale a bakinsa ya shiga ciki, babu kowa a falon sai uban ƙarar TV da ke tashi. Ya ƙarasa gaban TV ɗin ya kashe ta. Sannan ya wuce nasa ɗakin. Yana tsaye a gaban madubi yana cire boturar rigarsa. Basma ta yo sallama ta shigo. Ba yabo ba fallasa ya amsa mata. A hankali ta ƙaraso gabansa, sanye take da riga da skirt na maroon ɗin leshi, sai dai ɗaurin Zahra Buhari ta yi wanda shigar ta yi matuƙar yi mata kyau. Hannu ta saka tana taimaka masa wajen cire boturan. Sai da ta taimaka masa ya cire kayan jikinsa sannan ta wuce ban ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka. Ta kuma gyara masa ɗakin kafin ya fito har turaren wuta ta kawo. Lokacin da take turara masa ɗakin shi kuma ya fito jikinsa ɗaure da towel. A gaban miro ya tsaya ya shirya cikin farar jallabiya, turare ya fesa sannan ya shimfiɗa dadduma a ƙasan tiles ya tada sallar isha'i. Zama ta yi a gefen gado tana kallon yadda yake sallah a nutse. Ya jima hannunsa a sama bayan ya idar yana roƙon Allah kafin ya shafa ya miƙe tare da ninke abin sallar. Ya ƙaraso wajenta ya zauna dab da ita har ƙamshin turarenta yana dakar masa hanci ya lamshe idanuwansa tare da cewa sannu da hidima, Allah ya miki albarka, kin yi matuƙar kyau sosai. Faritai da idanunta tare da ware hannunta ta ɗan sako sa a gefen kafaɗinsa tare da furta, "Na gode mijina, ga abincinka can a falo na jiranka." Limshe idanu yayi tare da cewa, "Kin da yi sallah ko?" Murmushin da ke fuskar ta bai gushe ba har lokacin ta ce masa, "Eh, na yi tun ɗazu." Tashi tsaye ta yi ta kamo hannunsa suka fita falo. Kujera ta ja masa ya zauna ta shiga serving ɗinsa. Farar shinkafa ce da miyar ganda sai lemon da ta zuba masa a cup. Ta ɗora spoon a cikin shinkafar ta tura masa gabansa. Kashe mata ido ɗaya yayi tare da cewa, "Ke kin ci ne?" Shagwaɓe fuska ta yi tare da gyaɗa masa kai alamar e. Bismillah ya yi tare ɗaukar cokali ya fara juya abincin. Lomar farko ya ɗan yatsa na fuska saboda mugun yaji da gishirin da ya yawa a cikin abincin. Ajiye spoon ɗin ya yi tare da kallonta. Sannan a hankali ya ɗauki cup ya tsiyayi ruwa ya sha tare da miƙewa ya bar dining ɗin. Sororo ta yi tana bin bayansa da kallo har ya ƙarasa cikin falo ya zauna a one seater ya ɗauki remote yana searching channel. Ƙarasowa ta yi gabansa ta zauna a ƙasa tana bin fuskarsa da kallo. Ta san idan bata yi masa magana ba idan za su kwana a haka shi ba zai yi mata ba saboda rashin maganarsa. "My sweet man," ta yi amfani da ƙaramar murya wajen kiran sunan nasa. Bai amsa ba, ita ma bata jira cewarsa ba ta ce, "Na ga baka ci abincin ba, ka ma taso baka kula ni ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Sai da ya ɗauki manyan lokuta bai ce mata ƙala ba, sannan daga baya ya ce mata, "Basma, waya kan girki mun ta samun matsala da ke kenan. Babu yanda za a yi ki yi girki na ci a kwanciyar hankali, yanzu shi wancan yajin da kika lafta a miya ai sai ya kashe ni. Gaskiya ba zan juri rashin iya girki ba dan na gaji da siyan na restaurant. Shekara 5 da aure amma kusan ko da yaushe sai na fita sayan abinci ko kuma na ci a gidan ammi, saboda kin fi bawa aikin ki muhimmanci akan zama ki girka mai kyau ki kula da mijinki. Ko ma kina gidan idan kin yi girkin baya daɗi. Me yasa Basma? Gaskiya na gaji." Ya karasa maganar da bacin rai. Tunda ya soma maganar take bin fuskarsa da kallo, wato daga jiya zuwa yau Aliyu ya sauya hali kenan. Jiya ya yi mata cin mutunci, yau ma kuma ya zo yana mata. Idan ya san irin manyan lokutan da ta bata wajen haɗa masa wannan girkin da ba zai mata haka ba. Cikin takaici ta ce, "To na ji kuma na gode, ba zan kuma ba." Za ta miƙe ya ce, "Dakata, ni za ki ba wannan amsar kamar wani sa'inki? Look Basma, ba fa zan ɗauki rainin hankalinki ba, idan har baki sauya ba, wallahi zan baki mamaki, kuma daga yau na soke fita aiki, ki zauna a gida ke ma kamar sauran mata." Yana gama faɗin haka ya miƙe zai tashi, ta yi saurin riƙo rigarsa cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka yi min haka please, ina son aiki na yadda ban taɓa haihuwa ba. Wannan fitar ita ke ɗebe min kewar yara." Yadda take kuka kamar ranta zai fita, hakan ya sa jikinsa ya sanyi. Ture hannunta yayi tare da cewa, "Naji, amma daga yau babu wata fita aiki har sai kin min girki kin gyara gida. Nan da sati 2 zan kawo mai aiki dan ba zan iya zuba ido gidana kamar kango ba." Wata zabara ta yi kamar mahaukaciya ta yo kansa da wani ihu take cewa, "Ni wallahi ba na son mai aiki, babu wata macen da zaka kawo gidana ko tsohuwa ko yarinya." Wani banzan kallo ya jefa mata ya wuce bedroom ɗinsa ya rufe ƙofar wayaye da su Ammi sannan yayi nafila ya kwanciyarsa.
Washe gari tun ƙarfe 7 na safe ya shirya cikin black suit, ya yi matuƙar kyawu ya fice office. A ranar bai samu kansa ba sai dare saboda ayyukan da suka sha masa kai. Daga nan gidan Ammi ya wuce suka gaisa sannan ya gida. Kusan kwana 3 kenan Aliyu ya ɗauka yana busy saboda tarin ayyukan da ke gabansa. Da zarar kuma ya tashi daga office sai ya wuce wajen Ammi. Yana dawowa gida sai ya kulle kansa a ɗaki yana aiki akan shari'ar da za su fara gabatarwa ran Litinin. Gaba ɗaya Basma ta fita a hayyacinta saboda rashin kulawar da Aliyu yake bata. Duk ta susuce, kullum sai ta yi wa mahaifiyarta waya tana kuka. Ita kuma Hajiya kwana biyu ciwon kafa ya hana ta fita wajen malamin nasu bare ta ji me ke faruwa. Yau kimanin kwanaki 5 kenan da dawowar Aliyu, sai dai tun washe garin ranar da ya dawo ba su ƙara waya da Ummu ba har yanzu. Gaba ɗaya Ummu ta koma wata iri. Ko doguwar hira ba ta yi, ko da yaushe tana tunanin Aliyu, kuma ta yi alƙawarin ba za ta kuma kiransa ba, ita ma za ta ja ajinta irin na mata. Amma duk da wannan ƙudurin na zuciyarta, kullum sai ta yi kuka idan ta kwanta bacci. Tun Hajiya na faɗa har ta zuba mata idanu. Kusan ko da yaushe ƙannanta na gidan Hajja suna hira, wannan ne ke ɗebe mata kewa, ita ma kuma Amira tana yawan ziyartar ta. Har zazzaɓi sai da ta kwanta na kewar Aliyu, ta riga ta saka a cikin ranta san Aliyu a jininta yake. Shi kuma daga ɓangaren sa ayyuka ne suka yi masa yawa. Sun fara gudanar da wata shari'a ne mai zafi, shi yasa ma ko a gidansa yana aiki yana kulle yana bincike. Tuni Basma ta yi ƙoƙarin ta bashi haƙuri ya barta ta koma wajen aikinta, sai dai babu wannan sakin fuskar, yanzu wani irin shakkarsa take yi saboda yadda baya sakar mata fuska, ko da yaushe fuskar nan tasa a ɗaure. Yau ta kama Friday, kimanin sati guda kenan da dawowar Aliyu. Tun wajen ƙarfe 8 na dare ya je gidan Ammi, zaune yake yana cin tuwon semo. Shigowar Abba ya sa ya ɗan dakata suka gaisa. Sai da ya kammala cin abincin sannan Abba ya dube shi tare da cewa "Baffa." A nitse ya juyo tare da tattara dukkan hankalinsa wajen Abban, yana mai zuba masa idanu tare da cewa "Na'am Abba." Cikin nutsuwa Abba ya ce masa, "Mun yi magana da kai tsayin kwanaki 7, ina dubawa ko zaka kuma bi ta kaina akan yadda maganar ta kaya, amma na ji shiru." Rasa wacce maganar suka yi da Abba ya yi, sai ya fara matse yatsunsa na hannun dama. Yana karkaɗa azurfarsa cike da tararrabi ya ce masa, "Abba, I'm so confused, wace irin magana ce muka yi?" Da mamaki Abba ya ce, "Kamar ya ka shiga ruɗani Baffa?" "Maganar nema maka auren Ummul Khair mana, yarinyar da ka ba mu labari last week da ka zo." Shafiya ma mance da ita a rayuwarsa. Ambatar sunanta kaɗai da Abba yayi sai ya tsinci kansa nadamar yadda ya ɗauki lokaci mai tsayi bai kira ta ba. Kasancewarsa mutum ne mai cika alƙawari, ya riga da yayi mata alƙawarin kira, baya son ta ɗauke shi mutumin banza mai magana biyu. Ya ce, "Abba, wallahi na ɗan shiga busy ne a waɗannan lokutan. Ka san Allah na mance da maganarta," ya faɗa hankalinsa kwance. Gyara zama Abba yayi sannan ya ce, "Ni ban manta ba Baffa, saboda haka ranar Sunday jibi kenan kawunka za su je su kai kuɗin sadakinta. Abin da ya sa ma aka yi delay wajen kaiwar, sai da na ɗan yi bincike akan yarinyar, daga nan na tashi mutane uku suka je Kano can unguwar suka yi min binciken halin mahaifin yarinyar kamar yadda addinin Musulunci ya zo da sharaɗin neman aure. Bincike shine farko, amma an ce kada a zurfafa. To alhamdulillah, 100% yarinyar ta samu shaida mai kyau ta jin kan mahaifiyarta, dan sun ƙara da cewa ma a garin taimakon mahaifiyarta a gidan aikinta wannan kaddara ta same ta. Shi kuma uban dan tsabar tausayi sai ya kore ta daga gidan. To ka ji Baffa, saboda haka ranar Lahadin nan idan muna da rai za a kai sadaki da kuɗin aure. Mu kam a kwana 3 ma a shirye muke su ba mu yarinya ɗaura aure." Kirjin Aliyu ne ya ba da wani irin sauti, karo na kusan uku kenan yana share zufa. Mahaifi daban yake, babu yanda zai yi musu ko jayayya akan abin da suke ganin sun fi ƙarfin su nemi alfarma a wajensa. Amma da ba don haka ba, da babu yanda za a yi ya auri Ummi. Tausayinta ne kaɗai makare a ƙirjinsa, wanda har ya ci burin taimaka mata amma ba so ba. "Ban ji ka ce komai ba Baffa," Abba ya faɗa yana noticing ɗin Aliyu. "Allah ya saka da alkhairi Abba, ya ƙara girma ya kuma ja kwana. Zan aiko da kuɗaɗen komai," ya faɗa kamar zai ce wayyo Allah na. Murmushi irin na manya Abba yi tare da cewa, "Bana buƙatar ko sisinka a nan. Wannan ne zan maka auren gata, auren da ko bana raye za ka yi min addu'a ta daban a kansa. Yanzu ba za ka gane ba, ko na maka yaran ba za ka fahimta ba." Murmushin yaƙi Aliyu ya yi a ransa yana ayyana menene ma amfanin tara mata har guda biyu. Bai gama da matsalar waccan ba, ga wannan ta sako kai. Shi ina zai kai su, sun masa yawa. Mace babu iya girki bare ta rairaya. Ita dai burinta kawai a kwanta da ita, kullum sai dai ta ɗauki jaka ta fice aikinta. Ga wannan ita ma wadda bata fi a raine ta ba za ta shigo, me za ta yi masa idan ba yarinta ba? To ka ji dai yadda lamarin ya kaya maganar kayan ɗakinta. Da sauri ya dawo daga dogon tunanin da ya faɗa tare da katse Abba da cewa, "No Abba, ina da set na furniture a kowane room a gidana. Saboda haka no need a kawo ta da ko cokali."
Ya faɗa yana mai kokawa da nutsuwarsa. Lokacin Ammi ta shigo falo, ta ci ado cikin wani haɗaɗɗen brown lace ɗan gaske mai kyawu da tsari. Babu abin da ke fita a jikinta sai kamshi. Ammi kenan, Beni ba kya tsufa, giwar Abba. Da kallo Aliyu ya bi Ammi yana mamakin tsafta da kwalliyarta, tamkar bata haife su ba. Da murmushi take duban Abba wanda tunda ta shigo falon yake washe baki. Murmushinsa ne ya ƙaru fiye da na ɗazu. Ta ce, "Abba da Baffa, me ake cewa ne aka ware ni?" Ta faɗa tana dariya. Shi ma Abban dariya yi tare da cewa, "Wane mutum bare kayansa, mu ai duk naki ne sai yanda kika yi da mu Hajiya Hafsa giwar mata. Maganar bikin ɗanki ne muke yi. Ranar Lahadi kamar yadda na gaya miki nake shaida masa za a kai masa kuɗin auren." Sosai Ammi ta saki fara'a tana zuba godiya ga Allah. Mamaki Aliyu yake na iyayen nasa. A cikinsu kowaye ya fi wani son ƙarin auren nan nasa oho. Dama yayarsu ta wuce Dubai yau kwanaki 3 kenan. Kaga ta ce ranar Sunday za ta dawo, kaga tana zuwa sai a miƙa lefen kawai ko? Ammi ta tambayi Abba. Eh, ni ma hakan nace, Allah dai ya sa a yi komai lafiya cike da nasara. Tunda yayi ƙasa da kansa bai kuma cewa komai ba. Sai da ya duba agogon hannunsa ƙarfe 9 dare ta yi, ga Basma na ta faman yi masa waya, sai ya miƙe tare da zuba hannayensa bisa aljihun wandonsa yana ce musu, "Ni zan wuce sai da safe." Da kallo Ammi ta bishi tare da cewa, "Ka fasa shan ruwan shayin da kace Usaina ta dafa maka?" Girgiza kai yayi tare da ficewa daga falon. Murmushi Abba yayi tare da cewa, "Wannan dan naki fa neman zamewa yake. Baya son auren nan na fahimta, gudu nake kar mu bashi yar mutane ya kai ta wajen matarsa su azabtar da ita." Wani murmushi Ammi ta saki tare da cewa, "Bana tunanin a sanyin halin Baffa da haƙurinsa zai iya cutar da wata. Kai dai bar shi da muskilancinsa kawai da tsare gidansa. Ni a jikina ina jin Baffa yana son yarinyar nan, domin inda bai son ta ba zai yi tausayinta ba, amma shi a ganinsa tausayi ne kawai. Sai dai ni ina hango wata irin kwanciyar soyayya mai zafi a idanunsa. Shi kansa yana mata son da bai san yana yi ba ne, so ne kawai wanda ake kira da makahon su." Ammi ta faɗa tana dariya. Shi ma dariyar Abba yayi tare da shafo fuskar Ammi yana cewa, "Sahajiya Hafsa malamar soyayya, wuce mu ma mu je mu tuna baya ko?" Dariya ta yi tare da wucewa dining ta haɗo masa abinci ta dire a gabansa, har lokacin murmushi ne ɗauke a fuskar Ammi. Da wani irin speed ya ƙarasa motarsa saboda ruwan da ya sako kamar da bakin ƙwarya. Ashe abin da yasa ba su ji a gidan Ammi ba saboda gidan rufin POP ne, shi yasa ƙarar saukar ruwan ta ɓuya. Sai da ya fito ya ga ashe ruwa ne ke sauka, kasancewar gari ne na damuna, ga Abuja kowa ya san ta ba sa rabo da zubar ruwan sama. A gaggauce ta da motar ya buga uban horn, mai gadi ya buɗe masa ya fice, ba su da nisa da gidansa, tsiran layi 5 ne dama. Sannan ya danna horn, mai gadinsa ya buɗe masa ya shiga cikin gidansa. Ya yi fakin tare da kashe ta, ya jingina kansa a jikin seat ɗin motar tare da ɗauko wayarsa ya duba tarin miss calls ɗin Basma wajen guda 10. Fita ya yi daga wajen miss calls ɗin ya duba ya ga ƙarfe 9:30 ne na dare. Ya ɗan fiddo da ido cikin mamakin yadda lokaci ya ja. A hankali yake tunanin me yasa yarinyar nan ta share shi bata neme shi a waya ba, kamar yadda yi ta ganin kiranta last 7 days ago. Yadda ta dinga naci, wata zuciyar ta ce ko dai ta daina son ka ne, gabansa ne ya ji ya faɗi da ƙarfi ya farta, "No, ina ganin soyayya ta mai girma a cikin manyan idanuwanta." Hannunsa har rawa yake wajen lalubo lambar Hajja. Rabon da ya kira ta tun ranar da ya kira ta da daddaren nan, kawai tsintar hannunsa ya da dialing number ɗin, ringing ta yi har ta katse ba a ɗaga ba, still ya kuma trying nan ma ba a ɗaga ba. Faɗuwar gabansa ce ta tsananta, gumi mai ƙarfi yana keto masa tamkar babu AC a cikin motar. Sai da ya kira sau 5, abin da bai taɓa yi wa wani ba a duniya, a ka'idarsa kira ɗaya tal yake yi wa mutum, in ka gani ka ɗaga, in baka gani ba ka ga miss call. Ko ka biyo ko kar ka biyo shi ba damuwarsa ba ne, amma yau shi ne har da jera kira 5 ba tare da ya farga ba. Cikin baccinta take jin ƙarar wayar Hajja da ke kusa da ita, wadda ta saita alarm da ita wanda yake farkar da ita duk ƙarfe 3 na dare domin ta yi nafila. Murginawa ta yi tare da buɗe manyan idanuwanta da suka kumbura suka tasa saboda baccin da take. Ta kai dubanta ta ga Hajja wadda ta ja bargo tana ta munshari, alamun ta jima da yin barci. Ita ma juyawa ta yi tare da jan blanket ta ƙara rufe jikinta, wani baccin na sake fuskarta. Wayar na ta ringing amma nauyin bacci ya hana ta ɗauka. Sai da ringing ɗin ya dame ta sannan ta ɗauka. Idanunta rufe suke ba ta san mai take faɗa ba saboda baccin da ke cinta, kuma bata san wane ne ya kira ba. Ta danna wajen ɗaya kiran. Numfashi take saki a hankali kamar mai magagi. Ta ce "Uhum" tare da jan numfashi mai ƙarfi. Da sauri Aliyu ya ɗauke wayar daga kunnensa yana furta, "Ya salam. Wannan yarinyar za ta sa girma na ya zube, ba ƙaramar rigimammiya ba ce wallahi." A hankali ya mayar da wayar kunnensa.
Muryar shi ta yi mugun sanyi sosai, ya ce mata, "Bacci kike yi ne?" Kamar a mafarki take jin muryarsa, duk tunaninta a cikin mafarkinta ne. Wanda ya saba zuwar mata duk dare yana sakar mata tsadaddan murmushinsa. Turo baki ta yi gaba tana cewa, "Ka daina kula ni, ka daina kira na, har zazzaɓi na yi baka sani ba. Sai dai kullum idan na kwanta ka zo ka yi ta min murmushi, na yi ta maka magana baka mayar min da amsa. Shine yau ma ka zo cikin mafarkin nawa ko kana min magana da muryarka mai kashe ni a tafkin soyayya ko?" Ta faɗa tare da sakar masa wani irin marayan kuka ƙasa-ƙasa har da shishsheka. Jikin Aliyu wata irin kyarma ya ɗauka, nan da nan numfashinsa ya fara barazanar ɗaukewa. San ba zai ɗauki wannan shagabar tata ba. Idanun Salimshe ya furta mata, "Ki daina yi min haka Ummi, please ki yi shiru, ni ne a yanzu nake miki magana ba a mafarki ba, ki nutsi ki yi wa girman Allah, ki daina yi min wannan kukan. Za ki sanya ni cikin wani yanayi," ya faɗa muryarsa kamar mai yi mata raɗa. Cikin kukan ta ware idanu ta ga waya makale a kunnenta wanda ya bata tabbacin cikin bacci ta ɗauki wayar har ta yi masa wannan maganar duk bata sani ba. Sai yanzu ne ta farka ta gashe da gaske waya yake mata ba mafarki ba ne. "Kin yi shiru, kin daina kukan, yanzu ina ke miki ciwo?" Ya faɗi maganar haƙoransa na haɗuwa da juna kamar mai shirin kamuwa da cutar zazzaɓin sanyi. "Ni fa lafiya ta ƙalau," ta faɗa a sakarce. A wahalce ce mata, "Zan kira ki da safe kin ji?" Ya faɗa har yana haɗe maganar tasa. Jikinsa na wata irin kaɗawa ya fice daga motar ya nufi cikin gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.